A ƙoƙarin kawo sasanci tsakanin sojojin da suke mulki a jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, Khalifa Muhammadu Sanusi, wanda a yanzu shi ne Khalifan Tijjaniya na Najeriya, ya zanta da sojojin da suke gudanar da mulki a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa tsohon sarkin Kano kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, Khalifa Muhammadu Sanusi, a jiya ya gana da sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma Khalifan na Tijjaniya ya gana da sarakuna da suke mulkar al'umma a jamhuriyar dai ta Nijar. A jiya ne dai mun kawo muku wannan rahoto. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A satin da ya gabata ne dai hukumomi daga ECOWAS sun aiko wakilansu domin tattaunawa da sojojin da suke mulkar jamhuriyar Nijar, a inda sojoji da suke mulkar jamhuriyar Nijar ba su ba su dama ba domin zantawa domin kawo sasanci na turka-turkar da take faruwa a jamhuriyar Nijar. Idan ba ku manta ba dai, ECOWAS ta sanya wa wato jamhuriyar Nijar takunkumai da kuma wa'adi na dawowa da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Amma kuma sojojin da suke gudanar da mulki a jamhuriyar Nijar sun yi buris, sun ƙi amsa wannan umarni na sati guda. A inda ranar Lahadi da ta gabata ne dai, wato 6 ga watan Agustan shekarar 2023, wannan wa'adi ya cika, a inda har yanzu dai ECOWAS ba ta mayar da wani martani ga sojojin da suke gudanar da mulki a jamhuriyar Nijar ba. A yau ne dai, wato Alhamis 10 ga watan Agustan shekarar 2023, ake sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta yi taron ƙoli a Abuja, a inda za ta fitar da sanarwa ta ƙarshe kan turka-turkar da take faruwa na mayar da mulki ga Bazoum. A jiya kuma a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahoton cewa Khalifa Muhammadu Sanusi, tsohon sarkin Kano na 14 sannan kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, ya gana da Abdurrahmani Tchiani, shugaban da ke jagorantar jamhuriyar Nijar a yanzu haka, a inda suka tattauna abubuwa da dama domin dawo da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Har ila yau dai, a jiyan ne dai Khalifa Muhammadu Sanusi ya gana da wasu sarakuna a jamhuriyar Nijar, duk dai a dalilin shawo kan wannan matsala na dawo da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Har ila yau, Khalifa Muhammadu Sanusi ya ce shugaban mulkin Nijar ya ba shi saƙo zuwa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sarkin Kano na 14, Alhaji Muhammad Sanusi, ya gana da shugaban sojojin jamhuriyar Nijar da suka yi juyin mulki, wato Abdurrahmani Tchiani, a birnin Yamai, inda ya ce ya ba shi wani saƙo ya isarwa shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A dai wato wannan rahoto da ya bayar na cewa ya ba shi saƙo zuwa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, wannan na zuwa ne bayan ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta yi barazanar ɗaukar matakin soji kan da su dawo da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum, ko kuma su yi amfani da wato ƙarfin soji wajen amfani da ƙarfin soji domin dawo da shugaba Muhammadu Bazoum wato mulkinsa. A dai zantawar manema labarai da shugaba wato Khalifa na Tijjaniya Muhammadu Sanusi, ga inda zantawar ta kaya da shi da manema labarai.
Na zo a matsayina na shugaba, ba a kan wakilin gwamnati ba. Abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala.
Bai kamata shugabanni na addini da na al'ada da kuma shugabannin al'umma waɗanda suke da hanya zauna su sa ido akan irin wannan ba. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai buɗe hanya ta samun ci gaba na tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban ƙasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban ƙasar Najeriya, za mu isar da wannan sako. Ina zaton wannan shine sako na farko tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Ba sako ba ne da za mu zauna mai magana gidan rediyo kafin mu isar da sako, sai dai muna kira ga al'umma duk inda suke ai mana addu'a. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Duka-duka kenan a wannan rahoto da muka kawo muku. Amma mai kallo da sauraro, za ka iya danna wato ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa da neman alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.